والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح العظيم وعلى آله حق قدره ومقداره. ورضي الله تعالى عن رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، manya-manyan mahadarta wannan farfajiya mai albarka, jagororinmu musamman wakilin babban limamin Juma'a na Katsina, shehi na Maulan Mashek Bahir Imam radiyallahu ta'ala anhu, da manya-manyan jagorori musamman a wakili kuma limamin Juma'a Ashek Malam Abubakar Ashek Muallim Namadi radiyallahu anhu, da kuma wazirin Larabawa da halifa na Sheikh Malam Munir, na Sheikh Malam Sagir, Sheikh Malam Munir, shi ma muna tare da shi wannan wuri, da shugabanni musamman shugaba na ƙasa na samarin Tijjaniya Sheikh Muallim Fadal LCD, da dai sauran waɗanda suke nan wurin irin su halifan shi Abdullahi Mai Saje radiyallahu ta'ala anhu, da dai kowa da ke wannan wuri, kullum bismihi wa ainihi ina mana sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi, a taƙaice kusan shi mai gabatarwa ma ya gama makalai, kamata daga wannan ne in ce shi kenan ga abin magana an gama. In abin da ya kamata ya faɗa duk an faɗi mana, illa iyaka dai shi wani janibi ne da ba a ƙoshi. Idan aka ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to ana magana ne ta baki ɗaya, ana magana ne ta komi da komi da kowa, domin shi ne asalin usuli baki ɗaya. Shi ne huwal kullu minhul kullu batnan wa zahiran fa bahari siwahu ma lana fihi mashrabu, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Maganan girmama abin da ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ana nufin girmama annabi. Shi kuma girmama annabi wajibi ne ga dukkan halitta, domin duk abin da kaga ya shafi annabi to dama na annabin ne. Wannan shine tsari. Allah subhanahu wata'ala tsari yayi, shi kuma Allah komi yana tsarawa ya rubuta a aji. Kulli shay'in ahsaynahu kitaba, inji Allah. Komi sai da muka kididdige, muka tsara, muka daidaita, muka rubuce, muka aje. Abinda Allah ya yi da ya zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam kan dukkan kowa da komi, ya zama shine asalin kowa da asalin komi, to sai Allah ya riƙa zaɓar masa, sai zaɓi iyayensa sun fi dukkanin iyaye. Domin da ya zo wurin magana iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai Allah ya ce qad nara taqalluba wa taqallubaka fi sajidin, muna ganin jujjuyawanka a cikin masu sujjada. Hadisi sama ga guda 180, ruwaya sama ga 500, malami sama ga 50 suka rubuta a littattafansu daga Abdullahi ɗan Abbasu, daga wane daga wane, cewa wannan taqallubaka fi sajidina ɗin nan tana nufin min nabiyin ila nabiyin hatta akhrajaka nabiyya. Har Ibn Kasir, almajirin Ibn Taymiyyah al-Harrani, haka ya rubuta a littafinsa Al-Bidaya wan Nihaya, kuma da ya zo tafsirinsa na Qur'ani a wannan ayan haka ya faɗa. Ashe idan ka ɗauki wannan hadisin, iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama annabawa ne, ba ma ana maganan wani abu ba. Min nabiyin ila nabiyin hatta akhrajaka nabiyya, daga annabi zuwa annabi haka kake har ka fito annabi. Ashe har baban manzon Allah ma annabi ne, sai dai kawai minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayk. Wasu ka ji labarin su da kai ake, ba da annabi ake ba. Wasu ba a baka labarin su ba, shi annabi shine asalin su, ya san kowa cikin su, ba wanda bai sani ba, shugaban su ne, a fadansa suke zama. Saboda haka wa'annan duk ya san su. Kai ne ba a baka labarin wasu ba, Wasu baka san su ba, amma kaga da ya zaɓe masa iyaye, haka ya zaɓe matayen da annabi zai aura. Allah yake ce masu ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i, kuɗin ba gama garin mata ba ne, mata ne na daban. Sai Allah ya dibi ƴaƴan manzan Allah ya ce ya Rasulallahi kulli azwajika, ya ce wa banatika wa nisa'il mu'minin, gaya ma matanka dan daban suke a daraja, wa banatika gaya ma ƴaƴanka mata, wa nisa'il mu'minina gama gari ƴan kutuku babu ma a gaya musu. Ashe ƴaƴan annabi mata ba irin ƴaƴanka mata ba ne, sai da Allah ware su daban. Ka gane tsarin da Allah yi. Da aka zo maganan ƴaƴa sai Allah yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallama idan suka ja ka aka zo mubahala, qul ta'alu nadawa abana'ana wa abana'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. Kaji kanka a ciki da annabi ake, da ƴaƴan shi da matan shi daban suke da kowa. Yadda Allah ya tsara sai faɗi annabi a cikinsu don ka gane waɗanda ake nufin ba waɗancan ba ne, ba kowa da kowa ba ne. Da Allah subhanahu wataala zo wurin 'yan gidan annabi jikoki sai ya ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankumur rijsa ahlal bait wa yutahhirukum tadhira. Dama can tsarin Allah shine ya ɗauke maku najasa da ƙazanta da dauɗa ya ku 'yan gidan manzon Allah. Me rijis? Innamal hamri wal maisir wal ansab wal azlamu rijisun min amali shaytani fajtanibu. Allah ya ce 'yan gidan manzon Allah na gama masu da wannan matsalar. Dan ka gane 'yan gidan daban suke. Da aka tashi sai Allah subhanahu wata'ala ya ware garin manzon Allah daban yake, ana rantsuwa da shi, la uqsimu bi hadzal balad. Da Allah ya tashi sai ya ware masallacin manzon Allah a masjidul ussisa ala taqwa daban yake, ba irin masallacin ka ba ne, na annabi ne wancan. Da Allah ya tashi sai ware zamanin manzon Allah ya ce wal asr innal insana lafi khusr, da zamanin annabi. Da Allah ya tashi sai ware rayuwar annabi ya ce la'amruka innahum lafi sakratihim ya'mahun. Ita kanta rayuwar ta annabi ba rayuwa ce ta kowa ba, zaɓi ne. Ahsainahu kitaba, mun ƙididdige al'amarin da ya shafi annabi, mun rubuce kuma mun gaya muku. Da Allah ya tashi sai ɗauki komi na annabi duka yayi ta warewa ɗabi'unsa, wa innaka la'ala khuluqin azim. Fuskan annabi Allah subhanahu wataala ce qad nara taqallubu wajhika fis sama. Allah subhanahu wataala ya kalli hannayensa ya ce innal ladzina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Dan ka gane da hannu ake son ka gane yadullahi fawqa aydihim. Duk wanda ya gaisa da kai ya gaisa da Aliyu lallam haƙuri. An gane karatun ai, kuma haka ɗin yake. Idan aka gaisa da annabi da alif lallam haƙuri aka gaisa, inji Allah, ya rage ruwanka kwana za ka yi yawo, za ka yi tawili, za ka yi oho dai, shi da Allah ya ce alif lallam haƙuri. In an mubaya da annabi da Allah aka yi. Wa ma ramaita iz ramaita walakinna Allah rama, ba kai jifa ba sadda kai jifa, alif lallam haƙuri ne yayi jifan. Nan ka gane abin da ya rabi annabi daban, ƙirjin manzan Allah. Allah subhanahu wataala ce alam nashrah laka sadrak. Bayan annabi allazi anqadha zaharak, Allah ya ta zaɓa irin wa'annan. Inna ma yassarnahu bi lisanika, halshen manzan Allah ake nufi. Ma kazaba fu'adu ma ra'a, zuciyan manzan Allah ake nufi. Komi na annabi sai da Allah ya ware shi, ya zaɓe shi, ya fifita shi a komi. To yadda aka yi haka aka zaɓe sahabban manzan Allah, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. Ashe har na tare da shi din sai da Allah ya ware su ya ce ba irin kowa ba ne, su ma daban suke. Kada ka ce abin kusa kusa har nesa, al'ummansa duka sai da Allah ya ware ta ya ce na yi ku kuntum khaira ummatin ukhrijal lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Mun sa ku mafificiyan al'umma.
To me dalili? Sai Allah ya ga maka dalili. Kazalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Abin da yasa muka yi ku da daraja har ku zama shaidan al'ummomi da annabawa, dalili ku na manzan Allah ne, ku ne annabi zai shaide ku, ku kuma alkiyama. Wannan yana nuna maka ku ni sai da Allah ya zaɓi. To haka aka bi layi, aka zaɓo ma annabi takalmi nai a cikin takalma, aka zaɓo mashi jakki nai a cikin jakkuna, aka zaɓo masa taguwa kai a cikin tagoyi, aka zaɓi masa kofin da yake shan ruwa a cikin kofofi, aka zaɓi masa. Ba yadda za a duk Allah ya gama wannan zaɓin sai a ɗauko gama garin takalma a ba manzon Allah. Ba za a yi haka ba. Yadda ka ji in ana maganar annabi, to takalman da ya raɓi annabi shi ma ana son ya zama ya samu girmamawa daga zuciyanka, domin takalma ne nawa? Na sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Shine takalmin da manzo Allah ya cire shi a hadisin Muslim, ruwayan Abu Hurairah ta ya ce a je da takalmin nan, duk wanda ya gane shi dan aljanna ne. Kaga takalman kawai sai ka shiga aljanna, shikenan. An gane, an fahimci ba takalmin ba ne, mai takalmin ne ake magana. Shine takalmin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi da shi ya taka al'arshi, wa dassa bina alaihi al-musharrafatul busda, mafi tsarkin shimfiɗa manzon Allah ya taka ta da takalma, shine al'arshi. Al'arshin nan da Allah ke kirari yana cewa huwa rabbul arshil azim, shine ya ce manzon Allah taka da takalminka. Wa qad wada al'arshal majida taqahqara bu'aida gurubin shamsuhu wa badal safwa. Al'arshin manzo Allah ya taka da takalma, da takalmin ya tafi ya wuce, da takalman ya wuce sama ta ɗaya ya bar Annabi Adamu alaihi salamu a nan, da takalman ya wuce sama ta biyu ya bar Annabi Isa da Annabi Yahaya alaihi salamu a nan, da takalman ya wuce sama ta uku ya bar Annabi Yusufa a nan, a takalman ya wuce sama ta huɗu ya bar Annabi Idrisa a nan, da takalman ya wuce sama ta biyar ya bar Annabi Haruna a nan, da takalman ya wuce sama ta shidda ya bar Annabi Musa a nan, da takalman ya wuce sama ta bakwai ya bar Annabi Ibrahim al-Halilu a nan. Har ma Ibn Hajar al-Asqalani al-Hafiz al-Mutlaq da ya zo a wurin sharhi ya ce wal habibu fawqa al-halil. Yau an gamu, yau habibu ya tsallake halilu an tafi, amma ba da takalmin. Da takalman ya je inda Jibril ya ce masa wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Jibril ya ce ni ba zan iya wuce nan ba, in na wuce zan ƙone. Manzon Allah ya wuce da takalman. Kai da takalman ya je aka yi thumma da na fatadalla fa kana qaba qausaina aw adna, yana sanye da takalmin. Wani bai taba zuwa wurin ba, kuma ba za a ƙara zuwa wurin ba, kuma abin da aka yi wurin ba a ce ma banda takalmin ba. Naka gane abin da ya raɓi annabi na annabi ne. Ko ya raɓi manzo Allah girma gare shi. Taguwan da annabi ya hau ana ce mata abuba, wadda ya yi hijira da ita kwana 9 manzo Allah bisa taguwan. Amma da ya isa garin Madina sai ga taguwan ta hau maqamin da ake mata wahayi. Da sahabbai suka taso suna mu za mu sauke ka, ka sauka wuri na wannan. Sai Allah ya gaya wa annabi gaya masu. Manzo Allah ya ce da'aha fa innaha ma'amura, ku kyala taguwan nan umarni take ansa. Yanzu ita ma wahayi ake mata, Allah zai gaya mata inda za ta tsaya. Me yasa tara manzon Allah? Saboda haka abin girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, girmama duk abin da ya raɓe shi. Gashin da ya fito akan manzon Allah, ina ganin hadisi yana a Bukhari, Ubada ne bin Samit yana cewa Ibn Sirin ko ya gaya mani ya samu gashin annabi kwara guda wurin iyalin Anas dan Malik, yace wallahi gashin annabi ya fi mun duniya da abin da ke cikinta. Lokacin da yake maganan baka ma ciki, ba irin ka ba ne ciki, waɗanda ke cikin duniyar manyan manyan mutane ne, ba wanda ya musa cikin su, ba wanda ya musa. Shi yasa muke cewa idan ka ji ana ta takalman annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani abu na annabi ya fi wani, ka ji mutane na ta surutai, wannan ka ƙyale su, ai ba kai aka ce ba. Da aka ce ya fi kowa, kai baka cikin kowan ma. A'a, da ake magana kowan manyan manyan mutane ake magana. Saboda haka idan ba haka ba ne to ka bari ka ji bakin su. Har yau ka taba jin wani wanda ya fito ce ni bai fi ni ba?
Ko ɗan iska ne? Ka taɓa ji? Sai dai mutum ya ce ai akwai mutane, ai akwai kaza, ai wala karkara wala karkara na aka kullu, ai annabi ya jawo ta. Waye dan adam din? Hal ata alal insani hinin min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Allah ce wane ne mutum ma mun zamunna babu shi, waye shi? Ai da annabi aka samu darajar. Wala karkarar na bani adam ba Abu Jahal bani adam ba, Abu Jahal ba mutum ba. Akwai wani mutum mai wannan sunan nan ko wani ya taba saba dan shi? Ba mutum ba ne? Yana cikin wani karkarau na bani adam, Abu Jahal na ciki. Me yasa ta zama karramna din? Ka bi annabi shine karramna din. Ka kusanci manzo Allah, ka so shi, ka girmama shi. Shine ake ni da karramna din da kaji ba wani abu bace karramna din. Ai duk inda kaji ma insanu a cikin Alqur'ani lalacewa akai. Allah ne ke ta qutilal insanu ma akfara. Allah tsine wa mutum kafirin banza. To sai ka lissafa da wani da wani da wani. Kai sai ka san abin da yake magana. Innal insana li rabbihi lakanud. Insan insan in takaji insan cikin Alqur'ani ba wai gyara banna ce. Ba mutumin kirki ba ne insan. An gane magana? In ana maganan mutane basharu ake cewa bashar. In ma tarayinna min al-bashari ahadan faquli inni nazartu lirrahmani sawman falan ukallima al-yawma. A mutum ba zan magana shi ba, da basharu zan magana. Basharu basharu za ta magana da su ba insan ba. Falan ukallima al-yawma insiya. Mutum dai mara mutunci, mara asali, mara bani magana da shi. Da basharu take magana. Kuma da suka ganta ai sun mata magana. Ko ya wuce Haruna ma kana abuki mar'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiya fa asharat ilayhi. Da yake basharu ne, mutane ne masu daraja. Da ta ki magana sai ta nuna masa shi. Inda mutanen unguwarku ne ko irin ka ne kai da ke ganin da ta karɓa annabi kaza kaza, mace ta zo kana ganin kai babanta ne ko wan babanta ne, kace mata ya ta ga wannan ɗan, in ta nuna ma shi zage zage za ta kama mu, za ki ɗauka ma hukata. Insan kenan. Amma da yake bashar ne sai suka ce kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya. Kaji daga jin magana ka san masu hankali ne, masu daraja ne ta gaya mawa, ba zage zage suka yi ba. Tun daga ganin ta da ɗan kaji kalmar da suka gaya mata, ma kana abuki ra'a sau'in wa ma kana ummuki bagiya. Mun ganke da ɗa, babanki ba haka yake ba, mahaifiyarki ba irin haka da aka yi wannan. Daga jin maganar ta manyan mutane. Kuma sai ya ce inni Abdullah. Da mutanen gari ne ruga za su, jariri na magana, amma sai suka tsaya suka saurara. Ka gane basharu ake magana. Annabi ma da ya ce cewa ya inna ma ana basharun, ba insan ba, basharun. Basharu ne, shi yasa ya ce Muhammadu basharun laysa kal bashar. A basharu din ma daban yake. In ka ji Balarabe ya ce basharu, mutum mai daraja, kamar bature ne ya ce superman, real man, shine bashar. Ba man ba kawai mutumin da ke yawon cikin gari ba shi ba, mutum cikakken mutum. In ka ji an ce namiji, ai ko cikin maza ana hidda namiji. Za an ce basharu haka ake nufi. To annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya rabe shi daraja gare shi, ko menene. Ƙasar da manzo Allah ya taka daraja gare ta daban take. Azurorin da manzo Allah ya ɗauka ya sa, sahabbai na kiyayan yi wani abu da zai taɓa wannan azurorin. Inda manzon Allah ya zauna, goshinsu suke azawa da kumatunsu don su shaƙi abin. In manzo Allah ya tafiya wuri, suna bin wurin komi da komi. In manzo Allah ya sha ruwa a ƙwarya, sai su yanke wurin, sai su aje ƙwaryan tana da amfani. Rigan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama matansa suka aje suna jiƙawa ana ba marasa lafiya. Marasa lafiya na sahabbai, ba ga magarin marasa lafiya ba irin naka na nan garin ba su ba. Sahabbai suke zuwa a jiƙa masu su sha saboda sanin girman mai rigan. Da Allah ya kalli annabi sai ya ce litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan wa asila. An ko san me ake ce ma tauqiri? A ƙa'idan larabci ba wanda ake ma tauqiri sai Allah. Malakum la tarjuna lillahi wa qara. Allah kada ake wa tauqiri, ya ce ayo manzon Allah. Duk abin da ya rabi annabi, ko maballin rigan annabi dan adam ya taba da niyyar reni, ya bar musulunci. Hasumiyan masallaci a wurin malamai daraja gare ta. Wannan hasumiya, wannan dan tauraro da kake gani ana za ka san ko ba a fara hasumiya ba sai ba annabi ya wafati da kusan shekara 200. A Sham aka fara, ba wani abu bace.
Amma yanzu tana cikin shi'ar na musulunci. Idan mutum ya rena hasumiyar masallaci, malamai suka ce haka zai sa ya bar musulunci. To ina ga takalman sayyidina Rasulullah, ina ga rigarsa, ina ga tasbinsa da yake riƙewa. Annabi yana haka da hannunsa, ya anshi tsakuwan matarsa da ya zo iska ta tana yi, ya ansa yadda take yi, ya ce amma na yi wani abu da ya fi naki, na yi wani abu da ya fi naki. Tun da kina nan kina ta yi, tana ta jan ƴaƴan dabino, ta kai wannan, ta karanta kaza. Sai manzo Allah ya yi haka, ya haka, ya ce haka kike yi? Ta ce haka nake. Ce na yi abin da ya fi naki. Na ce subhanallahi adada khalqihi wa midada kalimatihi wa zinata arshihi, na faɗi wannan ya fi naki. Wannan kuma malamai suka ce wata mahanga ce daban, wata mahanga ce daban. Ba hana aka annabi ne ke son a ba mata lokaci su huta, ba so ake ka ba mata ka lazimi ce miliyan 1 ba ta gama ce miliyan 2 ba, wannan aikin za ta yi. Darajar ka za ta hau, kaka ba ta lazimi da yawa. Sai sa annabi ya sauke ma matar shi Ummu Salama, ce kake wannan yayi yawa, ki wannan. An gane wannan wani babi ne da bayan an dubi malamai za a ci abin da suke ta kai shi. Amma dai dunkule ana son halitta ta fahimta cewa annabi sallallahu alaihi wasallama shi da kansa in ya tashi magana kansa, to sai ya yi wata irin magana wadda komi nasa na Allah ne. In aka taba annabi, Allah aka taba. Shi yasa ma da aka taba annabi a wurin yaƙin Uhud, aka karya masa haƙori, aka ji masa ciwo a kunci, sahabbai suka ce ya za a yi mutanen da suka jefi annabin su su tsira, kai masa addu'a. Manzo Allah ya daga hannu, Allah ya ce masa laysa laka min al-amri shay. Eh, ɗan kasuwa suka, ɗan kasuwan malamai da yake ba su fahimci ayar ba, suka ce Allah ne ke cewa annabi komai na Allah ne, baka da komai. Saboda hauka. Ba haka Allah ke ni cewa laysa laka min al-amri shay, ba banni da su, ba kai suka taba ba, ni suka taba, ni zan masu. Eh, in an taba annabi Allah aka taba. Allah ta inna kafaina kal musabi, zan maka maganin su wallahi, ni aka yi mawa. Sai in an taba annabi Allah ne ke tabawa. Saboda ka ƴan uwa, girmama annabi da duk abin da ya rabe shi ko menene wajibi ne a cikin musulunci. Yanzu nan mai madogara gama gaya mana duk wani shi'ar wanda yanzu wani zai ce ba ai in an girmama wani babu wani, babu tabbas akwai wani abu na annabi a bisa kasa. To je ka, babu tabbas, girmamawa ce ma ta karu. Yanzu babu tabbas akwai wani abu na annabi a bisa kasa, amma kuma aka ware wasu abubuwa da ba tabbas, amma kaga ana wata irin girmamawa gare su. To lallai ina ga in an samu tabbas din, kai da ke ganin ba tabbas. A rashin tabbas din ma, in za a fiddo gashin annabi a irin ƙasar can ta Kazakhstan wanda suka aje, sai shugaban ƙasa da manyan malamai da kowa an taru, a shekara ake fiddawa sau ɗaya. A babu tabbas wurin ka gashin annabi ne, amma sai an taru a ƙasar baki ɗaya, sai wanda ya taka kara ko rodi ya karya shi ake kaiwa ya gani. In aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, girman ya wuce tunani, ya wuce tunani. Wala musabul faidata yana gaya mana, yana cewa shi annabi sallallahu alaihi wasallama huwal fa'ilul marfu'u bid-dammi na'iban anil hadratil aliya'i wa huwa jadir. Shi manzo Allah shine fa'ilul marfu. Malaman nahwu sun san fa'il marfu'i ne daman shi bid-dammi, fa'ili marfu'i ne bid-dammi saboda shi ke ɗauka aikin. To ce ya rasulullah, kai ne fa'ili, kai ne marfu'in nan babban ma, duk abin da kaga ana yi shi ke yi. Na'iban anil hadratul aliya, in ana magana madaukakiyar hadarar nan ta Allah, annabi ne na'ibinta. Yanzu nan Sharif ya gama gaya mana da Allah ya ce in kuna son Allah, eh muna son Allah, ya ce ku biyo ni. Wa za ku? Allah. In kuna son Allah, in kuntum tuhibbuna Allah, to ai sai ce fattabi'ur rasul, sai ce fattabi'uni, ku biyo ni. Ba kake bi? Allah kake bi. Kawai dai ka yi haƙuri, wanda ka gani ka ci gaba da bincike kawai. An gane magana yi. Shi maganar shi ta Allah ce, aikin shi na Allah ne. In ya jifa Allah ne, in ya gai aka gaisa shi Allah ne, ma ya taku anil hawa. To wanda maganar shi Allah ne, motsin sa Allah ne, to wane ne? Kawai da ne sahabbai, in kace zaka huɗu wane ne daha, zaka taka doka. Akwai dokoki haka ga su nan an zuzzuba, sai a riga dan kiyayewa.
Shine kawai makasudi. Amma dai in ka zo wurin Annabi zaka je da yake gaya maka sallallahu alaihi wa alihi sallam. Da yana ga za a ji da a hadisin Bukhari, wasu mutane guda uku, mutum uku suka zo, Annabi na zaune da sahabbai, da suka zo sai guda ɗaya ya koma ya tafi ya tafiyansa, sai guda ya ɗan ja baya, sai guda ya matso kusa da Annabi ya zauna. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sahabbai, ba zan ba ku labarin mutanen nan uku ba? Suka ce, faɗa mana ya Rasulullah. Sai Annabi ya ce, amma ahaduhum, ɗayan su wanda ya zo nan, faqad awa ilallahi fa awahu Allah. Wannan da ya zo inda nake, wurin Allah ya zo. An gane ku? Kuma wallahi ba jazba bace, gaskiya ce. Kai watakila sai jazba ba ta kaba kake ta garago. To Annabi ai shi ba shi ya wuce jazba ai. Haka yadda ka ji ya faɗa ma duk adal hawa haka ne. Faqad awa ilallahi, wanda ya zo wurin Annabi Allah, Annabi ya ce wurin Allah ya zo. Wancan mutumin da ya ji kunya ya ja baya, faqad istahaya minallahi, ya ji kunyan Allah, wastahaya Allahu minhu, Allah ya ƙyale shi. Wancan da ya tafi ya sa faqad arada an Allah, ya ba Allah baya, wa arada Allahu anhu, Allah ma ya bashi baya. Amma sahabbai da kai da ake gaya ma, wurin wa aka zo, wa aka ba bayan? Annabi ne. Amma Annabi ya ce Allah ne aka yi mawa. To annabin da ya ce in an zo na an zo wurin Allah, kana nihin banda takalmin shi yake nihi? Ya ce a banda takalma, a banda rigar da nake sanye da ita. Walimla wa izzul abdi izzu malikihi, girman bawa girman ubangidansa. Shehu radiyallahu anhu yana nuna mana duk wani abu da ya raɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama girma gare shi. Shehu yana cewa idan na tuna yashi rairayin garin Madina ma ƙaunar shi nake, saboda yana tuna mani garin na manzon Allah, rairayin na garin Madina daraja garai, daraja garai. Shehu yana cewa menene yake cewa baharul muhidi ko mafiduhu yuzakkirni baharul muhidu mafiduhu abal qasimul bahadul hidammil gadamdami yuzakkirni wadin naqa wa baqi'ihi wa lis-saharatil malsa widadun wa mugramu. Shehu yana cewa wadin naqa, baqi'a in na ganta ina girmama ta, ina kaunan baqi'a dan ta Annabi ne. Wadin naqa, wani dan kwazazzabo ne a cikin Madina, ina son wurin, wurin ya raɓi manzon Allah, na Annabi ne. Wani wuri ya ce wa aqiquhu, da aqiq. Shi wace wali saharatul malsa, wannan dutsen shi ma ina ƙaunarsa, widadun wa magramu, wata irin mahaukaciyar ƙauna nake masu saboda na Annabi ne. Shehu yana cewa walaici a kunul yawma shurbata ma'ihi, da ma a yi ni ruwa Annabi ya shanye ni, da na cimma guri na ayi wanda yadda kuke gani na barhamu da matsayin nan da komi. To ce duka ni ba shine muradi na ba, da ruwa aka yi ni Annabi ya shanye ni, wallahi da na fi son haka. Walaiti arakun lil amin lil mubashshiri, da ma kai ta in zama aswaki, in zama icce a cire ni, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa ni ya aswaki da ni ya aje, an gama mun komi. Walaiti yawman kuntu turbata na'li, ce dama zan samu dama ko da wuni ɗaya ne a ce ni ne turku wadda za a aza takalmin Annabi a sama, ba takalman ba, turku wadda takalman za ta hau, dama ni ne takalman manzo Allah ya hau ni. To ai wannan al'arshi ma abin da ya samu kenan, ka ji girman abin. Saboda haka ƴan uwa, a taƙaice a gulguje, idan muna son sanin daraja Annabi to wurin sufaye ake koma. Wa'annan bayan Allah da kake gani, malaman nan da kake gani zaune a zaurukansu suna koya karatu, ana cewa ba su waye ba, ka koma can wurinsu, wallahi in ka waye wuta zaka. An gane waye wannan da ake kira mana, wallahi kakka yadda ka waye, ka yi haƙuri ka zama ba gidajen ka kana son manzo Allah yi ma alheri. Wayewa ba san Annabi wallahi wuta ake tafiya. Shedan ma wayayye ne, dan binni ne, an gane ko, ƙwararre ne. Har yanzu ka taɓa ganin wani abu da aka yi shedan ya zauna yana mamaki ne? Wallahi wayayye ne, ya san komi, ya waye fiye da baka tunani, amma kaga ya lalace. Saboda haka ba wayewan ake nema ba, ka zauna ka san darajar wasu daraja, shi ke nan.
Suna cewa maninta ma bi zawi sa'adati yas'adi, wanda ya raɓi masu arziki sai ya arziki. Takalman da rigai da suka raɓi manzon Allah, kaji abin da suka samu. Sahabban da kake ji ana cewa sahabi wani radiyallahu anhu, wallahi babu abin da suka samu sai ganin manzon Allah da bin shi. Ganin wannan ganin da suka yi shine darajar. Shi yasa ake cewa sahabbai ba wani abu ba ne. Saboda haka ƴan uwa, darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama da girmama shi wajibi ne ga dukkanin halittar Allah. Komi ya shafi manzon Allah girmama shi ake, kuma duka ake haɗawa, ba a warewa a ce ai wannan takalman sa ne, ai su takalmin, ai wannan rigarsa ce, ai ita rigai, ai wannan. Wallahi Qur'ani duk ya gaya mana komi. Kadiba wa Annabi Yaquba, annabin Allah alaihi salam, kuma annabin ma ɗan annabi, jikan annabi, kuma baban annabawa, amma ya zauna da ciwon ido bai gani tsawon shekara kaza, sai da aka ɗauko riga wadda wani annabi ya sa jikin ɗansa aka ce riga, amma da aka jefa mai sai idan shi buɗe. Wai so ake ka gane abin da ya raɓe su ɗin masu ne. To sai ka ce to in daraja ce, ai Annabi Yaqubu ya fi rigai, to ya warke. Dan Allah na sai ya nuna ma rigar tana ɗauke da wani abu, abin da ke cikin jikin shi akwai shi a rigar. Har ma ita rigar yanzu shi za a jefawa, ana jefa masa zai warke, sai idan ya buɗe. Allah ya gaya mana ayatu mulkihi, ai ya ce lakum tabut fihi sakinatun wa baqiyatun mimma taraka ala Musa wa ala Haruna tahmiluhu al-kajima. Hula ce ta Annabi Musa da sanda ta da takalmin Annabi Haruna, amma mala'iku ke ɗaukar su. To ina ga takalmin Annabi Muhammad? Allah ya ƙara mana soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah saka wa Maulana Musa Ibrahim da alkhairi. Wallahi duk ya mana maganin wannan ciwon tuni kawai, illa iyaka abin da muke kira Allah taimake mu, jagorori su sa baki. Kullum Shehu da yawan gaya mana wannan, a yi ƙoƙari zawuyoyinmu a riƙa sa littattafan Maulana Musa Faidata ana karanta wa mutane a lasifika. ‘Ya'yanka na gida suna ji, matarka na gida tana ji, kai ma kana gida baka samu zuwa ba kana ji. Wallahi fa inna hududi lil anami sa'adatin falan yashqa yawman marra'ani wa hafiya. Wallahi in an ɗauka hudud ɗin, duk da fasarorin da yawa, akwai rubutun hannu ɗin, shi ma hudud ne, domin abin da duk ya rubuta in ka kalla kai amfani da shi ka ji zai amfane ka, arziki ne. In ka ɗauka hudud ɗin wasu ne ya zana, shi Shehu shi yasa bai littattafai da yawa ba, su wuce 70 da kaza ba, amma ya zana. Shi ne ya zana Malam Atiku nan a Kano, rubutun shi ne ya zana Malam Tijjani, shi ne ya zana Shehu Abdulrazak Kusa, shi ne ya zana Shehu Alhadi, shi ne ya zana Shehu Jafaru nan a Katsina. Shi ne inna hududi lil anami sa'adatun falan yashqa yawman man ra'ani wa hafiya. Allah subhanahu wa ta'ala ya saka mu kowa da alkhairi. Wanda ya zo nan wuri da buƙata, da girman bukatan Allah ka biya mana bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wanda ya zo da damuwa, duk girman ta Allah ka yaye mana alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. Wannan dan uwa namu sha'iri da Allah ya rasuwa a yau, Allah subhanahu wa ta'ala ya jaddada masa rahama, kuma muna bukatan addu'a wurin jagorori a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala ya tada shi a cikin masoya sha'irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.